Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
A cikin sashin Gani da Ido, cikin shirin Gari Ya Waye, sashin da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure har da masu naƙasa ta musamman da su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu. To a yau kuma sashin ya ziyarci wasu ma'aurata ne masu sana'ar sarrafa ƙasa zuwa abubuwa daban-daban. Malam Salisu Abdullahi, wanda aka mai lakabi da Shata, ɗaya ne daga cikin waɗanda ke sarrafa ƙasa zuwa tukwanen fulawa na zamani daban-daban. Ya shaida wa sashin Gani da Ido mahimmancin sana'a tare da dalilin da yasa ya janyo matarsa suke sana'an tare. Ga yadda zantawa tamu ta kasance tare da shi.
Eh, wayannan yanzu su ne abin da muka ɗauka muke duba, su ne kayan kwalliyan ɗaki. Yawwa.
Au, duk wayannan da ka sarrafa ƙasar nan kayan kwalliyan ɗaki ne?
Haƙu.
Me da me ake da shi a ɗaki?
Yawwa, ana shirya shi ne a ɗakin. In sa akwai na bango wanda za a sa a sama, akwai kuma wanda za a ajiye a ƙasa.
Na'am. To shin ya aka yi ka tsinci kanka ma a cikin sana'an na wayannan abubuwa haka?
To shi wannan tsintuwan wannan sana'a ne haka Allah ya kaddara da mu. Dan ka san kowa akwai yanda Allah zai fi da shi yanda zai ci abinci. Ko ba haka ba? Already ni dai wannan ba sana'a na ba ne, haka dai Allah ya kaddara ya jeho ni na fara wannan sana'a.
To ya aka yi ka koya tunda duk da ba sana'an ka ba ne?
Eh, to na koyi wannan abun a hannun wani abokina ne, mai gidana kuma.
To ka kai shekara nawa daga lokacin da ka fara koya haka iya? Shekara nawa ka ɗauka kana koyo?
Ai ban wuce shekara 1 ba. Ban wuce shekara 1 ba. Ban ma kai shekara 1 ba da ni da shi.
To da wani sana'a kake ka bari ka kama wannan sana'a?
Da ni mahauci ne. Ni mahauci ne.
Sai ka ije fawon?
Na aje fawa.
Sai ka riƙi sana'an wato sarrafa ƙasa zuwa irin wannan abubuwan.
Haka ne.
Masha Allah. To gashi yanzu ka buɗe wannan wuri inda da kanka kake yi, duk da cewa mun ga cewa shekaru sun ɗan ja, amma kuma bai hana ka wato mai da hankali ka koyi sana'an nan ba.
Haka ne.
To wasu irin ƙalubale ka fuskanta a yayin da kake koyon sana'an nan a matsayinka na magidanci?
Eh, a matsayina na magidanci, lokacin da na fara koyan wannan sana'a, da yake wanda ya riƙe ni muke tarayyar na aikin nan da shi ya taimaka min fiye da yadda kake tsammani. Jibrin ya taimaka min fiye da kake tsammani, don abun Jibrin abun alfahari na ne a gare shi. Ni ina alfahari da Jibrin sosai da sosai.
To Malam Shata, ka zo da sabon salo. Dalili kuwa maimakon mu ga kana yin wannan aiki kai kaɗai, sai gashi mun hango ka kana yi da iyalinka. To ya aka yi hakan? Wannan wani sabon salo ne koko dai kai kuma ka koya mata?
Wannan ba sabon salo ba ne. Dan kana da mata, duk wanda za ta ce za ta zo ta taya mai gidanta, ta zo ta taya shi wannan sana'a, mu tari gaba ɗaya mu rufa mu kanmu asiri da mu da 'ya'yanmu. Ai abun alfahari ne, abun da wani ma idan ya gani ya koyi da shi ne. Dan yanzu kaga ragon mutum shine wanda za a ce shi na zaune, matan shi na zaune, sai dai ya kawo a bata ne kawai, ita bata san yadda ake wahalan ba. Kaga sa na samu ta sani, in na rasa ma ta sani.
To bayan ita matarka da kuke wannan aiki a wuri ɗaya, akwai wasu 'yan aiki ne da ka ɗauka ko dai?
Eh, Akwai yara.
Ku kenan?
Akwai yara.
Ok, kai ma yanzu akwai waɗanda suke koyo a wurinka kenan?
Haƙun gaskiya ne.
Za a samu mutum nawa?
Za a samu kamar mutum huɗu.
To akwai waɗanda ka yaye ka koya musu kuma ka yaye su kan ci gashin kansu kan?
Ƙwarai kuwa.
Na'am, za a samu mutum nawa?
Eh, akwai wani wanda yake na koya mishi wannan aikin, yana Abuja, shi kuma ya koma Abuja yana yi. Akwai Sale, akwai Ibrahim, duk suna Abuja. Yawwa.
To duba da cewa ɗazu na ma tambaya akan ƙalubale baka bani cikakken amsa ba, yanzu muna so mu fuskanci ɓangaren ƙalubalen da ka samu daga lokacin da kake koyon wannan sana'a a matsayinka na magidanci.
A nan wurin gaskiya na fuskanci al'amura mai dama. Wallahi tallahi wata rana haka za mu kwana gidan nan ba a ci ba, ba a sha ba. Amma me da yara ƙananan nan haka Allah zai rufa mana asiri, mu haƙuri, mu daure, mu cije, mu rai haƙuri. Ran da Allah ya kawo sai kaga an ci kuma ya wadace. Shi kuma Jibrin wata lotan idan ya ga al'amuran gashi gashi, zaka ga yayo taimako mai ƙarfi, ya ce gashi saboda a sai abinci da aje, saboda kaga ban fara a nawa na kaina ba.
To gashi yanzu ka buɗe naka, wani irin wato alfanu ka samu da wannan sana'a?
A wannan sana'a, na rantse da Allah na samu na ji daɗi, ina jin daɗin sana'an nan fiye da ke tsammani.
To bayan jin daɗi, ko za mu so mu ji abubuwan da ka mallaka a ƙarƙashin wannan aiki?
Eh, wannan aiki ina da yara, ‘ya'ya mata guda biyu, duk na aurar da su da wannan sana'a. Matana sun haihu, Duk na yi suna da komai da komai da wannan sana'a. Na gyara gidana da wannan sana'a, ina gidan kaina ne duk da wannan sana'a. Me kuma zan nema sai dai godiya ga Allah.
Lalle sana'a ta yi riga da wando.
Wallahi.
Akwai wasu matasa waɗanda suke buƙatar zuwa su koyi wannan aiki naka, wani matakai ya kamata su bi wurin ganin sun zo sun koya?
Akwai matasa, akwai mata ma da suke son zuwa. Na ma manta ban, akwai macen da na koya mata wannan aikin, tana Zariya yanzu haka. Don ita ma yanzu ta kama wannan sana'a tsakani har ga Allah. In ga ka zo kai ka ratsi ya zaka ga sana'an ba ta da muhimmanci kenan. Yawwa, tunda ka ganta nan har ƙungiya muke da shi. Har ƙungiya muke da shi ya.
To wani kira za ka yi ga matasan?
Ina kiran jan matasa, ina jiran su matasa da babban murya, ina nuna musu tabbatar cewa wallahi tallahi babu maraya sai rago. Wallahi tallahi matasa, mu tashi mu nemi na kanmu, a tashi kowa ya nemi na kanshi. Don abin da zan gaya matasa, don Allah don Annabi, don Allah don Annabi, su taimaka ma iyaye, su taimaka ma jama'an gari, su taimaka ma gwamnatin gari,
su kuma taimaki kansu.
Su taimaki kansu ga baki ɗaya. Wannan kowa ya zo riƙe sana'a. Sana'a ita ce ta gagari kowa yau. Ko manya-manyan ma'aikatan Najeriya, kowa yana gadara da sana'a. Kar ka ga wai mutum wai ko yana aiki, wallahi yana da sana'an da yake yi a ƙasa. To sai dai haka muke roƙo Allah ka taimaka mana ga baki ɗaya.
Amin summa amin.
Allah ka taimaka mana ga baki ɗaya.
Amin. Haka ita ma uwar gidan tasa ta mana ƙarin bayani game da mahimmancin sana'ar tasu. Ita ma ga yadda zan ta mu ta kasance tare da ita.
Nakan zo in zauna in ga yana yi, to daga nan dai ni ma sai na koya. Gaskiya ina kira ga mata su fito su nemi na kansu, ko tare da mijinka ne, kamar da nake da shi. Saboda lokaci tun ina zuwa zan koma in zo in ga inda yake fenti, in koma har na zo na fara karambani in ɗauka ni ma ina yi. Sai gashi ya kasance lokacin ma zai ai wani sa'in koma fito zai ci in zo in mai fenti, kuma ina zaune zan dinga aikin fentin. To gaskiya ina kira ga mata su tashi su koyi sana'a, ko ba tare da mijinka ba, inda da sana'ar da Allah zai sa ya albarka albarka, gaskiya ka tashi. Saboda yanzu gaskiya ni kaina na ga na saba, yanzu ba zan iya zaman banza ba.
To da fatan ma'aurata za ku yi koyi da halin irin waɗannan ma'auratan, kuma ku jajirce ku rungumi sana'a domin ku zama masu dogaro da kawunanku. Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan